Dukkansu suna tafiya ne cikin tunaninka ya Rasulullahi.
وقلبي في حزن.
Zuciyata tana cikin damuwa.
لفقدك يا مجيب.
Saboda rashin samuwa da kai ya Rasulullahi.
وعيناي دمعا.
Idanuna suna cike da hawaye.
يملآني بالحزن.
Mai ma'ana dukkan sun cika saboda bakin ciki.
رسول متى عني.
Ya Rasulullahi, yaushe ne zan ganka?
أراك أفرح.
Na ji farin ciki.
غفور غني.
Ya Ubangiji mai gafara mawadaci akan yamin azaba.
عن عذابي راحم.
Ya mai rahama.
نقيني من الذنب.
Idan zunubi ne ya hana ni saduwa da annabi, ya Ubangiji ka wanke ni daga zunubin da nake kai.
لعبدك فارغ.
Dan alfarmar bawan kan nan wanda shi kaɗai ne bawanka.
مرادي مدح الهاشمي.
Ba da wani muradi in ba yaban dangin ba Hashime ba wanda sun fi kowa kyauta.
صلاة وتسليم.
Salati da sallami ya Rasulullahi.
تتم مرادي.
Eh, ana yin sa ga annabi dan alfarmar wannan salatin a cika mana muradi.
هو الأصدق.
Wanda muke so muke gani muke yi masa wannan yabo shine mafi gaskiya.
كل المصدق في أزل.
Duk wanda kaji an ce masa mai gaskiya ne tun lokacin farkon duniya, idan annabi ya sunansa makaryaci ne.
كوي هو الكامل المحبوب.
Shine cikakken abun so, duk wani abun so in ka gan shi sai kaga tawaya a jikinsa.
نور إلهي.
Shine hasken Ubangiji wanda ya haskaka daga jikin hasken shi aka gutsura aka yi komai.
سليم حليم.
Shine kubutacce wanda ya fi kowa haƙuri, wanda duk duniya in ka ga mutum ya yi haƙuri sai ya gaza, duk haƙurin mutum sai ya gaza. Annabawa da ake cewa su yi haƙuri, Allah ya faɗa a Qur'ani ke cewa ya Rasulullahi wasbir kama sabara ulul azmi na rusul wala tasta'jil lahum. Ka yi haƙuri kamar yadda sauran annabawa suka yi, kar ka gaggauta wa al'ummar. Kuma al'ummar bayan Allah ya ga annaba ka su din akwai wanda suka yi gaggawan ba. Rabbi la tazar al ardi min kafirin da yara. Wani ya yi addu'a, wani ya gudu ya ce za a yi ruwa a kashe mutum, kowa da abin da yi. Wani da aka tambaye shi kai kace mutanen ka su bauta maka, yake cewa Allah kai ka sani, in ka ga dama ka azabtar da su, ka ga dama gafarta musu. Mu kuma nan bai yi irin wannan ba. Allah ya ce ka yi haƙuri, kuma sai Allah ya ce kamar yadda sauran annabawa masu girma suka yi. To shi annabi haƙurinsa kai tsaye ya fi Allah ma haƙuri. Sai wasu za su magana ya girma, wallahi annabi ya fi Allah haƙuri. Saboda so da Allah yake wa annabi sai ya ɗauki wannan haƙurin sai ya ba wa annabi gaba ɗaya. Annabi shi ne haƙuri. Shi Allah baya haƙuri in ka taɓa annabi. Al'aqibu ba shi ba ne, baya azaba ne, to annabi baya azaba. Duk zunubin da zaka yi in ka ce in dai annabi ne mai kaiwa wuta, wallahi ba za ka shiga wuta ba. Amma shi kuma Allah kai azaba, in kai laifi zai baka kashi. Allah ba ruwan shi, zai maka azaba. Musamman ma a ce kayi rashin ladabi a janibin annabi, ba haƙuri. In dai za ka yi ja rashin hankali abun ya shafi girman annabi, wallahi Allah ba zai yafe ma ba. A ce ba ka tuba din za a karɓi tuban naka, hukuncin ka kisa. In dai har kai rashin ladabin da ya shafi gidan annabi, ka tuba, eh an karɓi tuba, amma a kashe ka. Matukar ba a kashe ka ba, Allah bai yafe ma ba. Kaga in ka taɓa Allah, Allah zai ƙyale ka. Amma in ka taɓa annabi, Allah ce ba haƙuri. Duk abin da za ka yi wa annabi kuma wallahi ya haƙura ya yafe maka duk girman laifinsa. To annabi shi ne kaɗai mai haƙuri. Duk wanda gani a duniya ba shi da haƙuri. Kowa ya shi.
Kowaye.
Na.
أفسه الكلب كلهم.
Shi ya fi kowa fasaha a cikin halittun Allah, saboda fasaharsa ne yake ganawa da ubangijin halittu ba shamaki.
يناجي لرب العالمين.
Yanzu kai in za ka yi magana da Allah, ai ba ka kallon shi ko? Ke yi ma ɗazu ka yi magana da Allah. Wani ba shi ma da yaƙinin Allah yana magana da shi. Wani ba ma yaƙin ba, shi bai ma san yana magana da Allah ba. Duk wanda ya sallah to ya yi magana da Allah. Almusalli yunaji rabbahu ko? Shi mai sallah yana ganawa da Ubangiji ne. In ka ce alhamdulillah rabbil alamin, Allah ya ce in bawa na ya gode mu. Rahman rahim ce bawa na ya faɗi. Za ka je har ƙarshe. Na ƙarshe kana faɗa sai Allah ce abin da ka roƙa an baka. Duk abin da ka faɗa Allah zai baka amsa. Kai wasjud wa qatar ina kace ba inda ba ya fi matsawa kusa da Allah sai inda ya sa kansa ka sai sujada. Wai wannan lokacin yana dab da Allah. In dai kai sujada kai dab da dab da Allah wai. To kaga kenan kuma ga ka ga Allah dab, kuma kana faɗa Allah na baka amsa.
Amma dai kaga Allah. To shi annabi shi ne yake ganawa da Allah, yana kallonsa. Shi kadai ne mai kunnen da zai iya ɗaukan maganan Allah. Sabanin shi babu halittar da ta isa ta ɗauki muryar Allah, babu ita.
Kowai.
Saboda mala'ika ma in ya sake muryarsa ya tsawa, duk abin da ka sani gini ne sai ya rushe. Da kake zaki cewa to mala'ika ma, zaki ma in yi tsawa a jeji, garan da yake jikin bishiya yana zubewa. Wannan zaki ne. Mala'ika in yi tsawa, duk wani gini da ka sani Allah sai ya rushe. Da kake ji ana tsawa rutututututu in ana hadiri nan, wai ba a cida ko mala'ika ne fa yake magana. Wai hakan wai tasbihi yake, yana korar ruwa, wannan ruwan ku yankin can, wancan ruwan ku yankin can, yana rabon ruwa.
Na'am.
Eh, wannan wai aiki yake, amma in aka yi rututututu nan sai ka ji kamar katangar ka zai rushe. To da muryan Allah, ka san kalan muryan? Ba wanda ya san kalan furcin Allah, babu shi. Amma dai za a ce maka Allah na magana ko har ma an ce wa kallama Allah Musa ta kalima. To maganar da yake isowa kunna Annabi Musa, hijabai ne da shamaki da abu dogara da waye aka tattare, amma ba Allah ne ke magana ji da ba, saboda Allah ba balarabe ba ne. Amma kuma za ka ji an ce wai muka kira shi ya Musa ko? To amma ya Musa shine zai ji ya Musa da ya ce iya so ya ga Allah, ya aka yi ba faɗi ya sumamme ba, ya ce Allah na tuba, sarki ya tabbata gare ka, ba za ka gani ba. Da ma fa shi annabin mu ba wai kallon Allah ya wuce ba, a fata maru na alama ya rani, shi ko da yaushe yana kallon Allah ne, babu shamaki. In ya kalli sama, abin da yake sama har ƙarshen inda babu ya kalli. In ya kalli ƙasa, abin da yake ƙarshen ƙasa babu komai ya kalli. Kudu da arewa, gabar da yamma, baya shamaki. Kuma abin da ya baka al'ajabi, ba waiwaye yake gani ba fa, yana zaunan ba ana iya sa wuta, misali za ka yi ajiye speaker, an fi yin wannan da speaker, sai ga an kafa itace a tsakiya, sai a ɗora speaker kudu da arewa, gabar da yamma ba. To shi annabi ya fi wannan, ko ina kallo yake, ko ina ji yake, ba wai wai yake ya jiyo ba, saboda shi ba irin ka ba ne. Ko mutum yana tafiya ai zai iya waiwaye saboda ya ji wani abu, ba shi ce annabi bai taɓa waiwaye ba. Waiwaye alaman tsorata ne, shi ko jarumi ne. Yanzu mutum ya yi dare yana tafiya, zaka iya ɗan tafiya jin wajen zai haka ko? To wai alaman ya tsorata ne, shi kuma annabi jarumi ne, baya waiwaye. Kuma abin da zai baka al'ajabi, wannan a takadiri ka kaddara a misali bai kalla ta bayan ba, to ba zai waiwaya ba, saboda shi jarumi ne. Bare kuma babu wani abu da zai bullo bai san da shi ba. Na.
Afuwun likulli safihi.
Shi annabi ne mai afuwa ne, yana da rangume ga dukkan wawa wanda zai zo ya wauta da rashin hankali. Ba zai taɓa tankawa annabi ce na gaji da wani yana mun abu mara kyau, bai taɓa gajiya ba. Idan da annabi zai gaji da ɗaukan nauyin halitta, to da yanzu duniya ta tashi. Shi kaɗai ne zai iya ɗauka. Duk wanda aka ba shi kasawa ke ya jefa ce na tsaya daga nan, wani karɓa shi ma ce na tsaya daga nan. Aikin da ake so a yi shi ne abin da annabi ya yi a shekara kalilan. Wani ya shekara 1000 yana wa'azi ba a yi ba, wani ya zo ya yi, ya yi ba a yi ba. Sai ogan ce to zan zo ne da kaina. Abin da an kasa shi a shekara dubbai, daga lokacin da aka ce an sako annabi Adam zuwa yanzu, shekarun da dama. To a ɗebe shekarun da aka yi baya zuwa kan annabi, ya ninka daga lokacin annabi zuwa nan sau miliyan. Shekarun suna da yawa ne saboda ban sani ba ne. To amma fa abin da ake so a yi an kasa, ba wanda ya iya. Sai ga shi ya zo shi a shekara 23 ya gama duk abin da ake so. Ina sauran masu shekara dubbai? To saboda ba za su iya ba. To shi kaɗai ne zai ɗauki komai da wauta da kwaɓa, ya iya jurewa. Shi zai bi ka yadda kake so ya saboda manufarsa ta cika. Wani bawan Allah zo shi ya bauli a kan masa gaban masallaci, sahabbai sun yi ta za su ma hukunci, ya ce ku ƙyale shi. Ya zo kuma ya salle musulunta. Sai kuma aka masa nasiha, gurin ba a yin bawali, masallaci ne. Ya ce ai ban sani ba ne. Da an bi shi da duka ya kake ga zai musulunta? To annabi ne kaɗai wanda zai iya jure wautan wawaye. Na.
Yajibu da'a da'i.
Yana amsa kiran duk wanda ya kira shi, ko miyar kuka ka tafasa ka ce ya Rasulullah na gayyace ka walima, zai zo gidanka.
ولو كان صاغرا.
Kai duk kankantan ka kace ya Rasulullah ina da magana da kai, zai saurare ka, ka faɗi duk abin da ya dame ka. Sabanin kai mai matsayin kansila, ganin ka ma sai an yanki tiket. Allah abin tausayi. Hedin mastan firamare ma za ka je masa ya ja ma aji. Wahalalle ma mai ɗaukan 30,000. Amma an mu annabin mu duk kaskancin ka, duk yadda kake a lalace, in ka ce Rasulullah gurin ka nazo, zai saurare ka, ka faɗi duk abin da kake so, in yana da maganin sa take gama maka, tashi ka tafi. Shi kaɗai ne ya iya wannan halitta. Na.
وأين الذي في العالمين يشق؟
Shin waye kake ga a cikin halittu zai iya kama?
Babu kowa.
Kowa.
Na.
يبيت بلا نوم.
Ya kwana, ko in ce yana kwana babu ko gyangyaɗi. Da kake ji an ce la ta ku zo sinatun wala nawmun ko, to haka annabi yake shi ma, baya gyangyaɗi, baya bacci. Tun daga ran da ya zo duniya haka yake dangwar har ya koma ga Allah, kuma har yau baya bacci. Dan ya zai yi a samu ran lahira ba a kunyatar da wani a cikin al'ummarsa ba, shine aikin annabi. Bukatar su yau a cikin al'ummarsa ba a samu wanda ya shiga wuta ba. To haka tun da ya zo har yau a haka yake. Shi dai a ce yau ga nashi zai kuna, wallahi ba sa haka. To haka zai kwana iya faɗa wa Allah, al'umma ta dai, al'umma ta dai. Ran da zai kaure ya koma wani gida.